Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da bibiyar wannan tasha ta mu ta New Africa TV Hausa. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Guzurin Azumi a daidai wannan lokaci, a kuma cikin wannan wata mai tarin albarka mai yawan falala. Kamar dai da muka sani, shirin Guzurin Azumi shiri ne wanda yake tattare da bayanai da kuma shawarwari na likitanci dangane da lafiyar jikin ɗan adam da kuma yadda mutum zai tafiyar da azumin shi cikin lafiya. Jiya idan ba ku manta ba, muna kan bayani akan mutane waɗanda suke da ciwon ulcer, inda muka yi bayani akan menene shi wannan ciwon ulcer ɗin da kuma shawarwari akan mutum wanda zai iya azumi, ta ya zai iya wato yin azumin nan nashi, inda muka ce mutum zai samu ya azumi ne mai lafiya idan har ya fara tun daga wato kula da sahur ɗin shi. Kar mu manta, yana ɗaya daga cikin abubuwa da ake buƙata lokacin sahur ɗinka, ka tabbatar da ka sha ruwa gwargwado. Shan ruwan nan zai taimaka maka domin ka ji wato ƙarfin yin azuminka, ka kuma samu wato ruwan da za ka iya fitarwa gwargwado ba tare da ka wahala ba, ka ji ƙishirwa ba lokacin yin azuminka. Kamar dai da muka sani, wannan lokaci ya kama ne lokacin zafi za a yi azumi. Akwai hanyoyi da dama da mutum yakan iya rasa wato ruwa, duk da lokaci ba lokacin zafi ba. Kamar menene? Kamar numfashi da muke yi, muna rasa ruwa. To balantana lokacin zafi. Lokacin zafi bayan numfashi kakan yi fitsari, kakan yi zufa da sauransu. Akwai hanyoyi da dama da kakan iya rasa ruwa wato a lokacin zafi. Na daga cikin shawarwari da za a ba wa mutum, kada ya zamanto cewa ya yi abubuwan da zai wahalar da azumin shi lokacin rana. Idan kuma an zo buɗe baki, yana da kyau ya zamanto cewa mutum kuma ya kula da abubuwan da zai ci lokacin buɗe baki. Kamar dai da muka sani, mutum zai bi irin wato hanya ta mutum mai lafiya da wato lokacin buɗe baki, sai dai zai guji wasu abubuwa waɗanda ya san cewa za su iya cutar da shi. Kamar yadda muka kawo misali, muka ce kada mutum ya sha lemu. Lemun nan yana da acid a cikin shi. Wannan acid ɗin yakan zo ya kama wa hydrochloric acid, yakan taimaka mishi domin wato ya kawo mutum ko ya samar wa mutum matsala a cikin cikin shi, wanda zai iya zuwa ya taɓa wannan ƙurji ko kuma wannan jin ciwon da yake a cikin ciki ko kuma ƙaramin hanzanya. Na daga cikin shawarwari da akan ba wa mutum, mutum ya guji wato caffeine, wanda duka mun faɗi cewa caffeine ɗin nan yana da matsaloli kala-kala. Caffeine ɗin nan akan same shi a cikin kofi ko a same shi cikin Coca-Cola ko Pepsi ko goro ko kuma wasu abubuwa makamantan wa'annan. Yana daga cikin shawarwari da akan ba wa mutum ya zamanto cewa ya guji kitse, kamar dai yadda mutum mai lafiya zai guji kitse. Yana daga cikin shawarwari mutum ya zamanto cewa wato zai samu abinci gwargwado, wato wanda yake yana da kayan hakukuwa a cikin shi, wanda wa'annan dukkaninsu suna ɗaya daga cikin abubuwan da sukan taimaka wa ɗan adam, da ba sa sa wa mutum ƙiba, ba sa ƙara wato kitse, balantana su iya kawo wasu rashin lafiyoyi kala-kala daban-daban. Bayan ga haka, yana da kyau ya zamanto cewa mutum yana kula da shan maganin shi idan har ya zamanto cewa yana kan magani, wanda shan maganin nan shi zai taimaka mishi a gurin wato ainihin wato taimakawa wurin warkewan wannan ciwon ko kuma wannan ƙurjin da yake a cikin cikin shi. Bayan wannan, zan so mu tattauna akan wato cutar sukari ko kuma ciwon siga. Ciwon siga dai ciwo ne wanda yake faruwa a jikin ɗan adam lokacin da ya zamanto cewa sugar level ko kuma sukarin shi da yake a cikin jini ya ɗaga fiye da wato ainihin yadda ya kamata. Wannan ciwo ya kasu kashi biyu, kamar misali an ce in general ya kasu gida biyu ne. Akwai wanda suke kira type 1, akwai wanda ake kira type 2. Type 1 na wannan ciwon siga, wannan wato yana faruwa, ko in ce kaso na farko kenan, yana faruwa ne hasali tun mutum yana ɗan yaro. Wannan mutum yana gado shi ne, ba samun shi yake daga baya ba. Baya ga haka, wannan kuma baya faruwa ga mutane waɗanda suke masu ƙiba ko jiki. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wato ciwon siga wanda kai ba za ka iya kare kanka Daga ka same shi ba, saboda abu ne wanda zaka gado. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan zango namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai muna rai da lafiya, inda za mu ci gaba da bayani akan cutar sukari da kuma shawarwari da za a ba wa mutum wanda yake da cutar sukari lokacin da zai yi azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.